Ibn al-Qayyim, Allah ya masa rahama, a cikin littafin Madarijus Salikin fi manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ya ce shedan yana da matakai guda bakwai. Ba wani mutum a duniya da zai tsira daga guda bakwai nan, ko kai waye. Zai fara daga matakin farko sai ya kai har matakin ƙarshe, amma ba mutumin da zai tsira daga shedan, ko waye ne, ko da annabawa ne, sai shedan ya samu rabonsa a jikinsu daga kan mataki na ƙarshe. Mutumin da ya fi kowa fajirci kuma ya samu a mataki na farko. Bari ku ji su. Na farko shine shedan in ya samu dama a kanka sai ya sa kai ka zama kafiri tsantsa, mushriki, mulhidi, wanda bai yarda da Allah ba, ko ya yarda da Allah amma ya kafirce masa. Ka mathali shaitani idh qala lil insan ukfur, shikenan, falamma kafar. Don haka abin da shaidan matakinsa na farko akan mutum shine ya sa ya kafirta wa Allah. Duk kafiran da ka gani a duniya ɗin nan, gaba ɗayan su rundunar shaidan ne. Shaidan ne yasa suka kafirta. Alkawarinsa ne na cewa shi sai ya hana mutane shiga aljanna, sai ya hana su bin hanyar Allah. Shine Allah ya ce je ka, wanda ya ga dama ya bi ka, sai kuma mutanensa suka fi yawa akan mutanen da suka bi Allah. Wannan ya nuna cewa lallai shaidan aikinsa yana ci, saboda a duniya mutanen da suke binsa sun fi yawa akan waɗanda suka kangare masa. Saboda bai taɓa bacci ba, bai taɓa haƙura ba akan wannan aiki, kuma ba zai daina ba sai an kai ƙarshen rayuwa. Saboda Allah ya ce innaka minal munzarin, an baka dama kai ta zama har zuwa lokacin da za a kai ƙarshe. Mataki na biyu da shaidan zai bi da kai shine in ya ga ba za ka kafirta ba, ka musulunta, ka yi imani, to sai ya hana ka yin imanin daidai, sai ya sa ka ƙara ko ka rage, sai ya ɗora maka bid'a. Idan ya ɗora maka kafirci kaki, ya ɗora maka shirka kaki, sai ya ce to a cikin gida ma akwai yadda zan ɓata maka. Ba za ka yi ibada ba, to ƙara. Nasa bai isa ba. Ba an ce kai kaza ba, rage, canza shi, yi masa kwaskwari ma saboda ya fi daɗi, yi masa ta yadda zai nuna abun akwai abun kawa, akwai abun ado a jiki. Ko da shi, ina nufi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ba haka yake nasa ba, kai ka yi naka irin yadda zai dan ƙara kyau saboda mutane su gani su fi jin. Ai ta ƙawata maka da abubuwa wanda zai sa dan adam ya riƙa jin kamar akwai abun ban ƙaye a ciki. Wannan shine hanyar shaidan ta biyu. Baka kafirce ba, amma ya saka kana yin ibadar, amma ba irin wadda za a karɓa ba. Sai zama kana amilatun nasiba, kayi aikin amma tasla naran hamiya, amma aikin wuta zai kai ka. Wannan shine mataki na biyu. Mataki na uku daga cikin matakan shaidan shine idan ka ƙi yin bid'a sai ce to ka yi sabo, saboda bid'a ta fi muni akan sabo. Duk laifin da mutum yake, ko da kisan kai yake yi, da ijma'in malaman sunna, bid'a ta fi shi muni akan wancan, saboda bid'a rusa addini ne, wannan kuma rusa ɗabi'a ne. Ba wanda zai ga wani yana aikata laifi na zahiri sai ce ka wannan abun akwai kyau, shi ma zai yi. A'a, amma bid'a ita asalinta rusa addini ne, saboda duk wanda ya gani shi ma sai ya koya, sai ce addinin ne, sai zama ana bautawa Allah a karkace. Wancan kuma dama ba bautawa Allah aka yi ba. Ina fata an fahimta. Shi yasa mafi ƙarancin bid'a tafi mafi girman zunubi na sako in na zahiri ne wanda ake aikatawa da gaba. Ka yi nesa da bid'a. Na uku shine wannan wato sako na zahiri, waɗanda ban zo kan shi ba. Sako na zahiri shine nake ƙara bayani a kai, wanda zai zama musamman cikin abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cewa al-mubiqat, as-sab'ul mubiqat, dukkan su guda bakwai ɗin nan, guda ɗaya ne kaɗai wanda yake na farkon nan, shine al-ishraku billah. Amma sauran, da cin riba, da cin dukiyar maraya, da kisan kai, da wacece, da ƙazafi, duk waɗannan abubuwan suna cikin mafi munin laifi. Haka shaidan zai saka kai, ko ka ɗauki ɗaya, ko ka ɗauki biyu, ko ka ɗauki da yawa, ko ka ɗauka duka. Idan shaidan ya ga ba zai iya ba, sai kai ka mataki na uku. Bayan ya ga ba na huɗu ba za ka yi kaba'ir ba, sai kai ka sagha'ir, sai kai ka ƙananan laifuffuka. Musamman kuma sai shaidan ya rinka sa maka cewa ai alladhina yajtanibuna kaba'ir al-ithmi wal fawahisha illa lama, ai lamam ne ai.
Ai duk abin da kai kawai, aljum'atu ila aljumu'a mukaffiratun lima, in kai alola ai zunubanka ya tafi. Ai duk saga'ir malamai sun yi ijma'i cewa in kai kaza an wanke maka. Shedan sai ya rinka sa maka wannan, sai ka rinka rena laifuffuka. Ibnul Qayyim ya ce wanda yake aikata saga'ir amma ya rena su, ya fi muni a wurin Allah sama da wanda yake aikata kaba'ir amma yana ganin girman laifin. Saboda asalin manufar ita ce a ga girman Allah. To wanda ya aikata mummunan laifi yana jin tsoro, ya fi dama dama akan wanda ya aikata ƙaramin laifi kuma ba abin da ya dame shi. Ba laifin ake duba ba, girman wanda ake sabawan. In ka dubi girman Allah, ba wani abu ƙarami ya wurinsa, ko ne kawai sabo ne, sabo ne. Amma an yi su daki daki ne saboda akwai wanda in ka yi yanzu, in ka tuba, ai sai ka tuba a yafe maka. Akwai wanda ayyukanka na yau da kullum masu kyau za su wanke maka ko baka tuba ba. Shi yasa aka rarraba maka su, amma ba wai ana nufi wannan ba laifi ba ne, kowanne laifi ne. Kar ka yarda ka ce bari ka yi saga'ir. Wannan shine al-israru ala dhanb. Mutum ya rena laifi, yana tunawa, yana manta da wane ne ake wa laifin. In ka tuna da girman Allah, ba wani ƙarami a cikin laifi. Idan shaidan ya ga baka shiga wannan tarkon ba na as-sagha'ir, sai shaidan ya zo maka da wato al-istiktharu min al-mubahat. Sai shaidan ya sa maka abubuwan da suke halal ne, sai sa ka ka shiga cikin su, kayi wadaƙa, kayi sharholiya, har ya sa ka ka rinka mantawa da abubuwan da aka sa ka masu amfani a lahira. Sai sa garin jin daɗin duniya ka riƙa manta lahira. Ai jin daɗin duniya ba a hara ba. Qul man harrama zinata Allah. Allah ya ce ya halatta, qul hiya lil ladina amanu, amma ba a ce kuma kayi kuma yadda zai mantar da kai ba akan lahira. An fahimta? To sai shaidan ya saka garin wani abu kana kallo, eh, ba za a ce maka haramun ba ne kallo, sai kallon ya hana ka sallah. Ana fahimta? In an ce maka ya halatta ka yi wani abu na wasan motsa jiki kana yi, sai sa kuma ka makara ga yin ibada, sai sa ka to sai ka yi nisa a ciki kuma sai zama kamar wannan abun don shi aka halicce ka, ka shiga cikin wasa ka yi nisa. To wannan shine hanyar shaidan ta biyar. Hanyar shaidan ta shida ita ce shaidan ya sa ka ka riƙa mai da hankali akan almafdul, kana barin alfadil. Ya riƙa sa ka kana mai da hankali akan almarjuh, kana barin arrajih. Abin da ya fi kyau a addini sai ka bar shi, sai ka rinka ɗaukan wanda ba shi ne ya fin ba. In an kawo magana na ra'ayi na malamai, kullum kana neman sauƙi ne. In aka kawo magana na waye, sai ka rinka jin wani ga abin da ya fi dacewa fa, amma sai shi ya rinka saka sai ka ɗauki wane ne ranka ya fi so a ciki. Duk fa ka wuce waɗancan yanzu, baka wane ne, baka kaba'ir, baka saga'ir, baka shirka, baka bid'a. Ana fahimta? Bai kuma saka duniya ta yaudare ka ba, amma sai rinka saka in ka zo zaɓen addinin sai ka rinka zaɓen wanda bai fi ba, sai ka rinka ɗaukan wanda aka fi. Ina fata an gane. Ai duk a cikin addinin an zo zaka samu akwai abin da ya fi falala, akwai kuma wannan yana ƙasa da shi, sai ka rinka ɗaukan na ƙasa ƙasan kai ta dukuba a kai, ga kuma masu falala nan da yawa. Idan shedan ya ga wannan ya gagara, duk ka wuce, ka wuce wannan matakan, to sai je maka mataki na bakwai. Wannan ne wanda ba wanda yake tsira a kansa, inji Ibnul Qayyim, hadda annabawa. Shine sai ya maka taron dangi da shi da auliya uhum minal jinni, minal insi wal jin, sai su taru maka, sai su cutar da kai, su hana ka yin abin da kake so, su sa ai ta faɗa da kai, su sa ai ta adawa da kai, su sa duk abin da kake so na alheri ba za ka samu damar cimmawa ba. Wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwan. Allah ya ce kowane annabi mun sa masa yan adawa. Shine aikin shedan din a can. In ya ga matakai shida, akwai annabin da zai iya fadawa cikin wannan tarkon, sai ya je na bakwai, sai ya zo masa babban abokin adawa, sai ya tsaya masa a gaba, sai ya sa waɗanda za su kawo masa hari, fariƙan kazzabu, a ƙaryata shi, wa fariƙan yaktulun, a kawo masa hari akan za a kashe shi. Ya je ya samu mutane ya shirya musu, wa idh yamkuru bika alladhina kafaru li yuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka. Wannan duk da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake wannan. Sharrin waye? Sharrin shedan kenan. Har annaba ba su tsira ba akan wannan. Amma ba shi kaɗansa zai ba, zai je ya nemi daga cikin mutanensa ko daga cikin aljannunsa, shaidanunsa, sai a yi mitin. In an zo mitin din suna wurin, yuhi ba'dhum ila ba'd, sai rinka sanya musu plotting din ya za a yi da shi. An kasa gane idea, sai ya faɗi idea, ai yanzu ma yana wuri kaza, sai ya rinka gaya musu, saboda shi yana ganin abubuwan da su ba sa gani. Sai ga sun shirya, sai ga sharri har ya same ka. Ta ya za a yi ya same ka? Saboda da su aka shirya.
Kuma shine ya zama jagora.
Shedan yana da tarko ɗai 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 ɗai. Sahabbai dai zamanin su kasan ba bid'a kwata kwata, masha Allah. Abu kan zo mutum bai gane ba, da an faɗa ya sallama. Saɓanin mu a yau, gwanayen iyawa ko? To yana daga cikin abin da shedan ke so, yana da tarko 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 guda bakwai, in ji Ibn al-Qayyim, kamar da faɗa cikin Madarijus Salikin. Shedan yakan jefa mutum tarko. Farko shirka, in ka ƙi sai je ga bid'a, in ka ƙi sai je ga manyan zunubai, in ka ƙi sai je ga ƙananan zunubai, in ka ƙi sai je zuwa ga abubuwan da aka halatta maka, nan ma zai yaƙe ka da shi. Misali abinci, cin abinci ba haramun ba ne, amma sai sa ka ci sama da buƙatar ciki don ka yi ta bacci, ka kasa sallah kan lokaci. Ya ce ai na same ka dai a wannan, tunda ka ƙi ka ƙi sai na same ka. Shaɗan ko ya zo maka game da misali tufa, ya ce mutum irin ka kafi ƙarfin sa riga irin ka, kai kuma sai ka ce wallahi haka ne fa, sai ka je ka saboda a ce kai kai ne. Shaɗan kenan. Ko ya ce da kai ai gida iri iri kaza kafi ƙarfin ka zauna. A taƙaice dai abu halattacce asalin sa halal ne, sai zo maka tauna, shine almubahat, yarhamukumullah. In ka ki sai je ga abu guda biyu, wannan ya fi daraja, wannan daraja, amma sai sa ka ɓata lokaci akan mai ƙaramar daraja. Ga misali, akwai kasuwa a Kano, in ka je ciniki nan take za ka yi naira miliyan 1, amma a daidai lokacin da za ka yi miliyan 1 akwai wani kasuwancin da kuma aka ce in kana so ka je ka yi, amma a daidai lokacin ne, amma shi in ka je za ka samu naira 300,000 ne kawai. Aka ce ka ɗauki ɗaya cikin biyun nan. Ba a yadda ka ce to bari yi na miliyan 1?
In je kuma ne.
A'a, ka ɗauke shi kawai simultaneously a lokaci guda. Tsakaninmu da Allah, wanne za ka ɗauka? Wanne za ka ɗauka? Ai ba sai an tambaya ba. To shedan sai ya zo ya samu mutum ga aiki na addini mai tarin lada, sai shagaltar da kai gabarin shi, ka ɗauki mai ƙarancin lada, sai sa ka shagala da 300,000 nan a misali, ka bar nawa? Ina ake samun wannan misalin? Misali mutum ya shagala da wani wuridi da aka bashi, ya yi lahola kafa 10,000 misali fa. Wai sa ka wannan? Kuma ce ai in kana son abin yi aiki ba a bacci. Suna yi ai, suna yi. Kaga mutum ya riƙe malam carbi ya yi ta yi malam, in zai rica sai faɗi wa ya sa ka wahala ba. Daga nan ba ya sa ba tunanin shan abin da zai kora bacci sai zo. Inda za ka faɗi na manzon Allah kafa ɗaya ya fi miliyan da wani ya baka. Allah kuwa. Wani misali, ka ga mutum lokacin Ramadan zai je yi tahajjudi ya hana ido bacci, amma ba za sallah asubahi.
Saboda bacci.
Saboda bacci. Ai wallahi je mun kwana muna sallah, sai dai da asubahi kuma to Allah ya gyara. Ina ba Allah zai gyara? To wannan shine misali. Shedan yana wannan tsiyar. Ko mutum ya je ya kwas yana da amfani, amma sai ga amfaninsa, me amfanin shi misali? Yanzu ka je kana karanta English literature, Merchant of Venice, Taming the Shrew na Shakespeare misali, shi kawai ka sani, amma baka je ka yi digiri akan misali tajwidi ba. Sai muka ce abin da ke literature ba laifin, akalla za ka samu aikin yi, amma da shi da sanin Qur'ani wanne ne kan gaba? Shi na wannan tsiyar. Kun ji nawa kenan? Kun mance. Ku ga min tarko na farko, na biyu, na uku, na huɗu, saga'ir, na biyar, mubahat, abin da aka, na shida, alfadil wal mafdul, na bakwai shine tarkon da hatta annabawa bai ƙyale su ba. Shedan, inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Suratu Fatir aya ta 6. Shedan abokin gaban ku ne. Sai ya haɗa ka da mutane. A ce ba yana kira zuwa ga Allah ba, wai shi annabi ba, haka suka yi ma annaba. Ku ƙyale shi, ai mahaukaci ne. Ba sun gaya ma annabi ba? Bal huwa kadhabun ashir, sahirun kadhab.
Ya san dai bayan da to sai haɗa ka da mutane, ko za ka yi sanyi shine wa daulau tudhinu fa'id.
Bai tsaya ya kware a wani abu guda ɗaya a rayuwarsa ba. In ma ibada ce yau sai ce kai azumi ina ga kamar ya fi kusantar da mutum ga Allah, saboda ya ji falala azumi. Sai ya fara azumi sai ya ji falalar sallah, ce kai sallah zan koma. Sai ya ji falalar tasbihi, sai ya ce tasbihi zan koma. Kullun shi ya kasa tsayawa ya inganta abu guda ya iya shi. To wannan yana cikin khutuwati shaitan. Wani malami kuma ya ce khutuwati shaitan wasu hanyoyi ne guda 14 da shaitan yake bi ya jefa mutum cikin halaka. Allah ka tsare mu. Na farko, ya sa ka ka dinga bin san rai. Me san rai? Kishiyar nasi. A ce maka ga abin da Allah ya ce, ka ce to ni ga abin da nake so ko ga abin da zan yi. A ƙyale ne abin da nake so ko ne abin da na ga dama ko haka na ga dama. Ka sa akwai irin wannan mutanen, ka ce ba fa haka Allah ya ce bai ce to an ki ai din, sai me? Sai me? Sai an je lahira zaka san sai me. Amma a nan wa zai maka sai me? Wa man adallu mimman ittaba'a hawahu bighairi hudan min Allah. Allah ya ce wa yafi bata kamar wanda ya fi son zuciyarsa ba tare da shari'a daga Allah ba. Sannan daga cikin hanyar khutuwatin shaitan akwai ittiba'u sabilil mufsidin, ka bi tafarkin mabarnata. Duk da ake barna a samu ka a ciki, kana barna ko kana goyon baya masu barna. Wala tattabi sabilal mufsidin. Allah ya ce kakka bi tafarkin masu barna. Duk inda ake barna to kakka yadda a ce akwai ka a ciki. Sannan na uku, ittiba'u shahawat. Shaitan yana ciki ya sa maka ka bi sha'awa, sha'awance sha'awance, kawance kawance, kawai ya zama su kake bi a zuciyarka. Wa yuridu allazina yattabi'una shahawati an tamilu mailan azima. Waɗanda suke bin sha'awoyi suna son su ku karkace dukkan karkacewa ku ba addinin Allah. Sannan na huɗu, ittiba'u dhann. Ya gina ka akan bin zace-zace da tsammani, ka dinga lissafin dokin rano. In yattabi'una illa dhann wa inna dhanna la yughni min al-haqqi shay'a. Ba komai suke ba sai zace-zace, shi kuma zato baya amfanar da komai game da gaskiya. Sannan na biyar, bin iyaye da kakanni akan abin da ba daidai ba. Inji mutum yana cewa to mu dai ba haka muka sami iyayenmu ba, ba haka to iyayenku in kun same su akan daidai sai ku dora, in kun same su akan kuskure sai ku gyara. Shi ma yana ciki, wai za ila muttabi'u ma anzalallah qalu bal nattabi'u ma wajadana alaihi aba'ana. In aka ce ku bi abin da Allah ya saukar, sai su ce kai mu za mu ba abin da muka samu iyayenmu ne a kai, ko daidai ne ko ba daidai ba. To waɗannan su ake kira 'yan bin iyaye ido rufe. Sannan akwai kuma na shida, ittiba'ul mutashabi. Shaiɗan zai iya cilla mutum ya dinga bin mutashabi, abubuwan da suke da rikici a wajen fassara ko a wajen ganewa, ba tare da komawa zuwa ga waɗanda suka san ilimi ba. Fa ammal lazina fi qulubihim zaygun fayattabi'una ma tashabaha min ibtigha alfitnati wa ibtigha ta'wili wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. In kaga mutum ba zai tsaya akan abu ƙarara wanda aka yi ijma'i ko ake ya zo ya dinga kawo wani ra'ayuka waɗanda suke ba a taɓa jin su ba, ko ya dinga kawo wani san rai a cikin addini, to wannan yana cikin masu bin sha'awa da son zuciya. Sannan na bakwai, ittiba'ul gawin, bin batattu. Watul alaihi naba allazi atainahu ayatina fansalakha minha fa atba'ahu ash-shaytanu fa kana min al-ghawin. Wani malami ne Allah ya bashi ilimi, amma sai ya amfani da ilimin ya nemi duniya. Sai Allah ta'ala ya ce ka karanta musu labarin wanda na bashi ayoyina, sai ya zame ya kwaɓe daga ciki, sai shaidan ya bi shi, ya kasance cikin halakakku. Sannan akwai kuma al'amur bisu, shaidan zai dinga umartarka da mummunan abu. Inna ma ya'murukum bisu'i wal fahsha wa an taqulu 'ala Allahi ma la ta'lamun. Shaidan yana umartarku da mummunan abu da kuma.
Kaga da Adawa da Samudawa da Fir'auna da Ƙaruna da Hamana wa Adan wa Samuda.
وعادا وثمود وقد تبين لكم من مساكنهم فزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل وكانوا مستبصرين.
Wa Ƙaruna.
وقارون وفرعون وهامان ولقد جاءهم موسى بالبينات فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين.
Wa Fir'auna. Allah ya ce wa adan wa samuda ko wa qad tabayyana lakum min masakinihim. Sai Allah ya ce wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum fasaddahum an sabili wa kanu mustabsirin. Sai ya ce wa qaruna wa fir'auna wa hamana. Allah ya ce dukansu shaytan ne ya shirya musu gadar zare. Abinda ya saka wa adawa daban, abinda ya saka wa samudawa daban, abinda ya saka wa fir'auna da hamana daban, abinda ya shirya wa ƙaruna daban. Allah ya ce duk shedan ne ya shirya musu gadar zare. To wannan gadar zaren shine kai kuma Allah yake ce ma fala taghurrannakum shaytan wala yaghurrannakum billahi al-gharur. Allah ya ce karka bar shedan kai ya ruɗe. Jama'a muna fahimta? Mutanen Makka yana daga cikin mafi girman ni'imar da Allah ya musu, ya aiko musu manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shedan ya ingiza su ta nan, ya ingiza su ta nan, ya jefa su ta nan. Ƙarshe ran da za a tafi Badar, yaƙin Badar, wallahi sai da ya shiga cikin mitin ɗin. Wa iz zayyana lahum ash-shaytan وقال لا غالب لكم اليوم من الناس.
وإذ زين لهم الشيطان وقال لا غالب لكم اليوم من الناس وإني جار لكم. فلما تراءت الفئتان نكص على عقبيه وقال إني بريء منكم إني أرى ما لا ترون إني أخاف الله والله شديد العقاب.
Lokacin da kafiran Makka suka matsu, suka kai matuka, idonsu ya rufe wajen ganin sai sun ga bayan musulunci, sai sun ga bayan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai aka zauna ana tattaunawa yaya za a yi da al'amarin. Sai ga Iblis a wajen, ya fito musu a sifar wani mutum da suka sani, wadda in ya faɗi magana da su yi. Kamar kai ne a samu wani babban alhaji da kai da duniya sun yadda mai kuɗi ne, a tada wata matsala ya zo ya zauna ya ce ba komai don sa kuɗi na a ciki, ai za ka sake jiki. Wa izayyana lahum shaytanu a amalahum. Allah ya ce ka tuna lokacin da shaydan ya ƙayatar musu da aikinsu. Wa qala, ya ce musu ko wa izayyana lahum shaytanu a'malahum wa qala la ghaliba lakum al-yawma minan nasi wa inni jarun lakum. Yace a fita yaki ba komai yau, yace duk duniya in da su haɗu akan ku ba za su yi galaba akan ku ba, wa inni jarun lakum, yace ina tare da ku. Jama'a mun fahimta? Yace ina tare da ku, wa inni jarun lakum. Aka ɗunguma, aka samu ƙarfin gwiwa, ashe fitan kenan daga Makka. Shi dama bukatarsa su mutu arna. Wa inni jarun lakum falamma tara'atil fi'atani. Allah ya ce lokacin da wannan tawaga biyu, sashi ya ga sashi, ga musulmai suna kallon kafirai, ga kafirai suna kallon musulmai, na kasa ala aqibai, sai ya sa ribas. Sai Allah ya ce sai ya fara baya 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 yana fita a cikin mutane. Wakala yana cewa inni bari'un minkum, ba ni ba ku. Bayan fa ya kawo su filin yaki, ba ni ba ku, inni ara ma la tarawna, yace don ina ganin abin da ba kwa gani. Ka san a wannan yakin Allah ya sauko da su mala'ika Jibril. Shi kuma ai ya san su, ya san su mala'ika Jibril da ba yana cikin su ba, ya san su ko bai san su ba? To sai ga kawai mala'iku suna saukowa, mala'iku suna saukowa, mala'iku suna saukowa. Sai ce inni ara ma la tarawna, yace ina ganin abin da ba ku gani, inni akhafu Allah, ina tsoron Allah. Jama'a mun gani? A ranan sai da aka kashe manyan kafirai jigajigai na Makka guda 70. Duk wani wadda za a nuna da yatsa a ranan aka kashe shi.
Duk su Abu Jahalin a ranar suka tafi, su Utba a ranar suka tafi. Bayan kwana 3 Annabi ya ce a ɗibe su a zuba su a cikin Qalib, wannan rijiyar Badar. Duk wanda aka ɗauko gawansa za a jefa a cikin rijiyar. Sai Annabi ya ce, hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan? Annabi sai ya ce, kun samu abinda Ubangijinku ya muku alkawari in kun mutu akan kafirci? Annabi ya ce, mu dai mun samu abinda Allah ya mana alkawari. Duk wanda aka ɗauko gawansa za a jefa. Annabi sai ya ce, yaya ka gamu da sakamakon fada da musulunci? Umar ya ce, ya Rasulallah, ya kake magana da gawarwaki? Annabi ya ce, barni, ma antum bi asma lima aqulu lakum. Annabi ya ce, ba ku fi su jin abin da nake faɗa ba, suna ji, suna ji. Ya kai su ya baro su ko bai kai su ba? Ya kai su. To malam, in ba kasada ba da batan basira, ya za ka je ka kwana da karuwa a hotel? Ka san me zai faru da daddare? Yanzu aka ce a wannan daren shine daren ka na ƙarshe a duniya. Ka yi lissafi wa kanka? Ka yi lissafi? Ba a taɓa mutuwa a hotel ɗin da karuwai ba ne? Yana faruwa, balle ka ce a'a baya faruwa. Kai baka tunanin kar wannan ya zama shine kasadar ƙarshe da za ka yi a rayuwarka. To haka al'ummomi daban-daban, shaiɗan fa da ya addabi Annabi Adam, ya je ya dawo, ya je ya dawo, ƙarshe Allah ya ce wa
وقاسمهما إني لكما لمن الناصحين.
Sai da ya rantse da Allah ma Annabi Adam da Hawwa, ya ce wallahi nasiha nake muku. Sai da suka ci itaciyan sai suka gane ashe ba nasiha ba ne. Jama'a mun fahimta? To shine fala ya gurrannakum billahi al-gharur. Allah ce kar ku bari ya ruɗe ku, kar ku bari ya ruɗe ku. Kuma na daga cikin alamar ka ruɗu, ka ruɗu, kai ka gane kai ruɗaɗɗe ne ya ruɗe ka, shine ka fara ganin wani abun da ka san wannan abun sabon Allah ne, ka fara jin wannan abun na burge ka, to alamar ka ruɗu ne, alamar tarkon ta kama ka. Ka ga wani abu da kai ka san Allah ya hana, ka san Allah ya hana, amma kana son abin, abin yana burge ka, to ka kama.